Assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkanmu da warhaka, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya kuma mun yini lafiya. Insha Allahu a wannan dare zan nuna muku wani strategies na yacce ake nemo tokens wanda suka yi dip kuma AI driving ne, sannan kuma akwai smart money sosai a kan shi. Kun gane? Sannan kuma me akwai whales da shauransu a cikin wannan project ɗin, wanda idan yayi dip akwai wasu dabaru da ake dubawa domin wannan tokens ɗin irinsu idan suka taso sukan ba da mamaki, saboda na gani, na gani sosai. Na gani, to ya kamata na yi muku bidiyo a kai domin me kuma ku fahimci wannan abu. Abin da nake buƙata da ku, ku yi liking, ku yi subscribing, ku yi share. Sannan a comment ɗin wannan bidiyo akwai link na group namu na WhatsApp, wanda a nan ne muke discussion da saka signal da amsa tambayoyi da taimakon juna a ciki. Sannan kuma me za mu fara VIP lifetime ne, idan mutum yana da buƙata shi ma zai iya ya yi join. To yanzu abin da za mu yi a gurguje, na farko za mu zo mu duba aave.ai. Za mu zo mu duba aave.ai. A cikin aave.ai mun shigo cikin aave.ai, wanda a nan ne za mu ɗauki wannan karatu namu mai muhimmanci mu yi, wanda a nan ma ana samo tokens masu potentials, sannan kuma da wasu dabaru da za mu nuna muku bi'iznillahi ta'ala a cikin wannan. To nan gurin za ka taho wajen da aka sa discover. Idan ka zo wajen da aka sa discover, sai ka zo nan an ce akwai calls, nan kuma akwai signals ko? An ce akwai signals, sannan akwai DApp, akwai kuma feed. DApp ana nufin decentralized applications kenan. To idan muka taho na farko, ga nan gurin an sa BSC. Okay. An sa BSC, ana nufin Binance Smart Chain. Kun gane, ana nufin Binance Smart Chain. To sai ka canja gurin da aka sa BSC, sai ka mai da shi Solana blockchain. Wato an dawo blockchain ɗinmu ta ainihi. To yanzu abin da aka kalla shine na farko a wajen nan gurin ga tokens nan. Na farko an sa masa Bondom. To wannan Bondom ɗin da kuke gani, an ce real product launch over a year of development. Sannan idan muka taho nan gurin, gashi za mu gani 50 supply lock for 44 years. Ga wani SC 14 menene. Mun ji wani labari wai 50 supply na tokens ɗin an kulle shi har tsawon shekara 44. Idan muka taho gashi za mu ga akwai wannan Gaifome ɗin nan, shi ma yana da MC dala 400,000. Su kuma inda suka shiga smart money sun shiga a 339,000. Sannan kuma me idan muka zo muka ɗauki wannan, za mu ga MMC ɗin nan. Kun gan shi MMC ɗin nan, MMC ɗin nan, to shine za mu ɗauka mu gwada yin bincikenmu a kansa domin mu gano potentials ɗinsa. Idan muka zo za mu duba, abin da za mu fara kalla shine awa ɗaya da ta wuce AI yayi recommending ɗin signal ɗin nan, saboda awa ɗaya da ta wuce ya nuna akwai buƙatar influencers, akwai buƙatar buyers, akwai bullish sentiment da sauransu a kai, wanda market cap ɗinsa sun shiga a dala 164,000, amma yanzu ya dawo dala 121,000. Sannan awa ɗaya da ta wuce. To yanzu sai ka taɓa wannan tokens ɗin. Idan ka taɓa wannan tokens ɗin, abin da aka fara yi na farko shine kun gani yacce tokens ɗin ya zube. Sannan idan ka kalla, abin da za ka fara yi shine sai ka taɓa nan gurin wajen da aka sa 50, sai ka taɓa domin ka ga me wallet na top holders na farko da suka fara siye. Kun ga duk kusan majority sun riga da sun siyar da wannan tokens ɗin. Wallet ɗaya ce take riƙe da shi, har yanzu ba ta siyar ba. To abin da za ka yi, sai ka zo nan wajen. Idan ka taho nan gurin, sai ka zo ka duba holders ɗin nan gurin. Sai ka duba holders. Idan ka zo wajen holders, abin da aka duba a wajen holders, sai ka taho nan gurin ka gani yaya Top holders ɗin suke ciki, a wani irin massive loss suke ciki, a cikin asara suke ko kuma suna cikin profit da shauransu. To idan muka kalla, za mu gani duk top holders ɗin suna cikin massive loss, suna cikin mummunar asara, wanda abin da ya kamace su yanzu a nan shine ba su da wani options in ba su yi masa DCA ba. To bacin ka yi wannan abubuwan, sai ka zo wajen nan wajen details. Idan ka zo wajen details, a nan gurin ne za ka ga narratives da yake kan wannan project ɗin, domin ka gano wane irin narrative ne akan wannan project ɗin. Duk da cikin abubuwa da muka ce za mu koya a mentorship akwai kalolin narrative, ina ga at least sun kai wajen guda biyar, wanda wasu ma ba lallai kun taɓa jin su ba. To na farko wannan za mu kalli, aka ce the token MMC was launched rapidly on the launch Biz AI. To wannan ɗin AI tokens ne MMC ɗin nan, kuma AI tokens narrative ne wanda yake da kyau. To amma sai ku tsaya ku lura ku ce, to ta yaya wa'innan bala'in ya ritsa da wanda suke ciki? Oh, sai ka kalli nan gurin pump, za ka gani 1 billion total supply, sannan aka ce kuma exchanger ba ta yi listing ɗin shi ba, sannan influencer suna magana a kansa, wanda me akwai a taƙaice akwai positive sentiment, akwai bullish sentiment a kansa sosai shi wannan project ɗin. To sai ka dawo nan wajen market. Idan ka dawo wajen market, yauwa, in ka dawo wajen market bacin ka gama duba holders, sai ka zo nan gurin wajen risk, wanda amfanin wajen risk ɗin nan shine idan kana buƙatar kai masa on-chain analysis. Kun gane, on-chain analysis za ka duba ka gano, kun gani, sai ka taho nan gurin kowace wallet gashi, za ka iya binta ka tafi Blockchain Explorer domin ka gano me ake cewa, don gano wallet da suke riƙe da wannan project da kuma abin da ya faru aka yi dumping ɗin project ɗin. To bacin ka duba wannan abun, sai ka zo nan gurin, sai ka zo nan gurin da muka taɓa. Idan ka zo nan gurin, abin da za ka yi shine sai ka kwafi address ɗin. Idan ka kwafi address ɗin wannan tokens ɗin, sai ka taho cikin OKX wallet. Idan ka zo cikin OKX wallet, abin da za ka duba a nan gurin, ta yaya za ka gane smart traders ɗin suna riƙe da wannan tokens ɗin, ko kuma me za ka iya ka duba shi ma ta cikin aave.ai ɗin. Bara mu koma can gurin mu duba shi ta cikin nan aave.ai ɗin, sai mu koma nan gurin. Idan muka koma, za mu iya mu duba shi ta cikin nan gurin. Kun ga ma ya ce yake ta tsiyayewa. Sai ka zo nan gurin. Ba an ce akwai smart trader ba? To ka ga ma gaba ɗaya smart trader mutum ɗaya ne a ciki, kuma mai duk ya riga da shi kansa ya yi ta kansa. Ya riga da ya siyar da wannan project ɗin, babu smart trader. To mu kuma me muna neman wanda yake da smart trader ne sosai. To yanzu bara a misali at least mu ɗauki wannan project ɗin. Bara mu duba kuma duba wani. Kun ga muna so mu gani wanda suke cikin loss ne. Yauwa, to yanzu kamar bara mu gani. Ok, bara mu ci gaba da gwadawa a kansa. Bacin ka duba, at least a ce akwai smart traders sosai a kai, kaga akwai smart traders sosai a ciki. To sai ka zo nan gurin. Idan ka zo nan gurin wajen da aka sa smarters, sai ka taɓa wajen da aka sa smarters, za ka gani ga smart traders. Idan a ce suna ciki, to sai ka taɓa nan gurin. Kana taɓa nan, ka gani, ka ga inda suka yi, za ka ga me yake faruwa da wallet ɗin shi. A cikin loss yake ko kuma a cikin profit. Wanda idan yana loss, shi ma zai ƙoƙari ne ya yi DCA. Sai ka zo nan wajen view wallet. Idan ka zo wajen view wallet, sai ka duba ka gani a wallet. Yanzu duba wannan wallet, dala 46,000 ce a ciki. To idan ka duba wajen ka gani, ka ga eh akwai wannan, ka ga akwai kaji shi da suna yana cikin loss akan tokens ɗin. Kun gane MMC, kun ga ya riga da ya sayar da MMC ɗinsa gaba ɗaya, ya riga da ya siyar. To abin da aka duba, idan ka dudduba ka ga duka smart traders ɗin, kai ta dubawa a misali, kai ta dubawa, sai ka zo nan ma sai ka duba a misali a ce wata wallet ɗin ce daban, sai ka ga duka suna cikin loss amma kuma me sun ƙi fita, DCA suke yi. To wannan wani abu ne wanda zai daɗa baka damar tsayawa kai ma ka natsu akan wannan project ɗin.
To bacin ka yi wannan abun, ka ga duk smart traders suna cikin loss da shauransu. To sai ka taho nan gurin, bara ku gani. Idan ka taho nan gurin, sai ka ja ƙasa. Idan ka jawo ƙasa, me ake so a duba? Ana so ka ga transactions ɗin ana shiga in second ne. Majority ya zamana ace buyers sun riga da sun fi sellers yawa. Majority ace buyers sun fi sellers yawa. To bacin ka duba wannan, sai ka zo nan ka duba liquidity. Idan ka duba liquidity a nan gurin ne za ka ga yanayin yacce aka yi locking ɗin ko burning ɗin LP ɗin. Wanda idan ka ga tokens ɗin bacin a ce DEX guda ɗaya an daɗa kukkulle liquidity a sauran DEXs, wannan yana daɗa sa maka tsammani akan project ɗin yana da kyau, saboda mutane suna zuwa su biya kuɗi, suna zuwa su kulle kuɗi a matsayin liquidity pool, sannan don su ringa samun riba. Kun gane? Don su ringa samun riba. Su kulle kuɗinsu don su ringa samun riba. Wanda idan ka ga liquidity an daɗa kukkullewa, to wannan yana nufin akwai sentiment akai, mutane sun yarda da wannan smart contract ɗin da har sun je sun kulle kuɗinsu domin su ringa samun reward. Kun gane? To idan ka zo nan gurin wajen creator, a nan gurin kuma shine za ka iya gani dev ɗin domin ka gano mafia ne ko kuwa ba mafia ba ne ba. To yanzu a nan gurin idan ka kalla, sai ka ce to wannan dev ɗin shi mafia ne, saboda ya sha ya ƙirƙiri tokens ya yi rug pull ɗinsa. Ka gani? Wanda za ka ga ma a 3,000 market cap yake rug pull. To ka tabbatar idan ka zo nan gurin, shi dev ɗin da yake na tokens ɗin ya zamana a ce bai yi rug pull ba. Kawai an samu problems ne na uncertainty, project ɗin ya riga yayi deep. Idan ka kalli nan gurin kuma shine address ɗin shi. Kun gani? Total tokens. Idan kuka kalla, ina ga kamar wannan dev ɗin ya sha ya ƙirƙiri project da dama, kuma me ya riga da ya kashe su. Kun ga dai yacce tokens ɗin yake ta bin ƙasa. To amma sai ka zo nan gurin kuma, sai ka taɓa nan gurin wajen inda mutum ya ruga a guje. Inda mutum ya ruga a guje, in ka taɓa a nan ne za ka daɗa dubawa domin ka gano yawan rug pull da ya yi. Kun gane? To wannan shine yacce ake. To sai kai ta kallon shi a haka. Kai ta monitoring ɗin shi, kana ganin an fara samu zai juya, sai ka shiga. To wani idan aka samu sa'a fa ya juya ya tsinke, to fa za ka sha mamaki, saboda wallahi ko ina ga jiya ne, jiya sai da na duba, sai da na ɗauki wani tokens na yi mai wannan abun, wallahi da yayi wani tasowa sai da yayi 20x a wannan irin abun. To ku daɗa mai da hankali sosai. Shi yasa na ga ya kamata a ce nan ma na yi zo na raɓo ku na yi muku bidiyo. Sannan a nan gaba ma akwai wasu abubuwan masu muhimmanci in sha Allah. Sannan a mentorship kuma gaskiya abubuwan da za a yi sai wanda ya gani. Allah ya sa mu dace.